Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Abin da ya damu al'ummar Najeriya a zo a ce ba za a faɗa ba, an faɗa, gwamna ya faɗa.
Ku yi watsi da wannan jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Wannan sabon salon magudin zaɓen da aka shigo da shi a wannan karan ba zai yi tasiri ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Har yanzu dai yana ci gaba da yin tsami tsakanin gwamnonin wannan ƙasa da kuma tsarin gwamnatin tarayya na sauya fasalin takardun kuɗi, wanda tuni gwamnonin ke nuna adawa ƙarara tare da jirwaye mai kamar wanka ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ko a wata ganawa da aka yi da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, an jiyo shi na cewa jiharsa za ta ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi, ko da dai wasu 'yan ƙasar na ganin ruwa ne ke shirin ƙare wa ɗan kada game da gwamnonin, wato dai zargin amfani da kuɗaɗe a lokacin zaɓe ya ta sama zama tarihi. Yanzu haka dai ita ma kanta majalisar dattawa na cewa idan har wannan batu ya ci ya cinyewa, za ta yi mi'ara koma baya wajen jingine hutun da take domin dai sama wa 'yan ƙasa salama. Sai dai kuma wasu 'yan jam'iyyar APC na cewa hakan tamkar wata makarkashiya ce na kai jam'iyyar tasu makabartar siyasa, duba da kalmar nan ta Bahaushe na cewa tsiyan nasara sai za shi gida. Kuma cikin masu ganin ana yi wa APC zagon ƙasa akwai wakilin Gwale a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo.
Idan ka ɗauki malaman jami'a, fiye da mutum 23,000 ne suke yin aikin zaɓe daga cikinsu. Har ila yau akwai ɗalibai da dama wanda su ma suke yin aikin zaɓe. To malaman jami'an nan akwai haƙoƙinsu an ƙi a basu. Kaga kenan ana so a tunzura waɗanda za su yi aikin zaɓen domin su ɗauki wata alƙibla daban. Idan ka zo ka ɗauki wahalar man fetur ɗin nan da aka saka ɗan Najeriya a cikinsa, kaga shi kuma a nan karan ana so a tunzura mai zaɓe domin yi wani abu daban. Uwa uba aka zo aka shigo da wannan yanayi na ƙarancin kuɗi akan maganar wannan canjin kuɗi da aka zo da shi. Gashi duk da cewa babban kotun koli ta ƙasa ta ce a jingine wannan batu har sai ta saurari wannan ƙara, amma sun ƙi su yadda da umarnin kotu, suna so su yi wani abu daban. To ni a nan gurin nake ƙara kira ga dukkanin wanda abin ya shafa. Gwamnan babban bankin Najeriya ya kamata a tuhumce shi da cajin ƙin bin umarnin kotu.
Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo kenan, wakilin mutanen Gwale a zauren majalisar dokokin Kano. Wannan batu dai na zaman wani buɗaɗɗen littafi da karatunsa ke ci gaba da yawo ga 'yan Najeriya, wanda tun ajiya an jiyo gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na bayyana tasu matsayar game da sha'anin tsaffin kuɗaɗen. Tuni dai waɗancan kalamai suka fara samun goyon baya, inda ko a wannan rana ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kura Madobi da Garin Malam, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, ke cewa dama sun san za a zo wannan gabar.
Abin da gwamna ya faɗa, abin da aka yi ba a daidai ba, kuma mun daɗe muna faɗa. Kuma duk wanda zai ce an yi suka, ai wannan wani abu ne wanda dan me ba a yi ba shekara 7 kamar inda mai girma gwamna ya faɗa? Kuma dan me a cikin wata 3 dan zaɓe za a yi wannan abin? Ai ya zama wajibi in dai za ka yi magana ka yi domin Allah. Mai girma gwamna ai dan Allah ya yi, kuma abin da aka yi ai ba daidai aka yi ba. Abin da gwamna ya faɗa daidai ya yi. El Rufa'i menene bai faɗa ba akan wannan abin? Baya goyon baya. Kuma in Allah ya yarda, kamar inda El Rufa'i ya faɗa da mai girma gwamna, daga inda aka yi zaɓe nan da kwana 7 MFL ya tashi daga aiki, kowa ya riƙe kuɗinsa, kuma wayannan kuɗi za a karɓe su. Supreme Court in Allah ya yarda za ta tabbatar da ƙarar da aka kai ta jihohi da jihar Kano. Za a yi nasara kuma za a ci gaba da amfani da tsohon kuɗi da yadda Allah, babu wanda za a cuta, ba gudu ba ja da baya. Kuma wayannan wanda suke cewa suna kare shugaban ƙasa Buhari, abin da ya damu al'ummar Najeriya a zo a ce ba za a faɗa ba, an faɗa, gwamna ya faɗa, kuma ba shi kaɗai ya faɗa ba, duk gwamnoni suna goyon baya kuma za a ci zaɓe.
Ɗan takarar majalisar tarayya kenan a ƙananan hukumomin Kura Madobi da Garin Malam, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Kan wannan gaba da shi ma Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga ya shigo da yaba wa gwamnatin Kano.
Muna gode muku yadda kuka jajirce akan dole a sama wa talaka sauƙi. Irin wannan abin da muke so kenan. Mai girma gwamna Matawalle, ina mai tabbatar maka da cewar kana da ɗan gwagwarmaya Mai kishin jam'iyyar APC, Alhaji Rabi'u Biyora. Rabi'u Biyoran nan, ka duba duk irin wannan doka da aka saka wa talakawa, musamman waɗanda suke a kwance a cikin asibiti, ba su da yadda za su yi su sai magani. A haka bawan Allah nan Rabi'u Biyoran nan ya samu ya saka kuɗi a cikin embulam embulam, ya bi asibiti asibiti yana rabawa marasa lafiya domin ya rage musu raɗaɗi. Biyoran nan fa shi ba mulki yake ba, ba takara yake ba, amma a ƙoƙarinsa na ganin ya haɓaka jam'iyyar APC, a ƙoƙarinsa na ganin cewar ya sama wa jam'iyyar APC farin jini a gurin talakan Najeriya, ya dage yake taimakawa marasa lafiyan nan da abin da zai rage musu raɗaɗi na kuɗin magani. Irin su muke so a jihar Kano, irin su muke so a ƙasa ma baki ɗaya. Mai girma gwamnan Matawalla, ina mai tabbatar maka da cewar kaga Rabi'u Biyoran nan, irin ƙoƙarin da yake yi ya kamata a riƙe shi hannu bibbiyu.
Ba wai ga Injiniya Husaini Aliyu Ƙofar Kabuga ba, shi ma dai Auwalu Bala Makwarari ya shigo da faɗin sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji toho ba game da sha'anin jam'iyyar APC.
Duk wannan tarnaki da wasu suke ganin za su iya kada jam'iyyar APC, jam'iyyar APC ba za ta kai ba. Kuma muna gaya wa 'yan Kwankwasiya da kuke ta propaganda cewa APC ce ta kawo wannan magana canjin kuɗi. A 1974, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya canja kuɗi, wannan ma jam'iyyar APC ce. Ai wannan abin kawai Buhari ne ra'ayinsa ne, bai kalli masala al'umma ba, bai yi shawara da talaka ba, bai yi shawara da majalisar koli ta tsofaffin shugabannin ƙasa ba. To shi yasa muke ƙara gaya wa al'umman Najeriya, in Allah yadda ku fito ku tsaya tsayin daka ku tabbatar jam'iyyar APC ta ci zaɓe. Kuma shi shugaba Muhammadu Buhari, ai shi an taimake shi a baya, amma yanzu bai kalli wannan abin da aka yi masa ba. To shi isa matasa irin su Honorable Bashir Abubakar Sagagi suka ce a fito a tsaya tsayin daka a tabbatar da jam'iyyar APC ta samu nasara tun daga sama har ƙasa, a tabbatar da cewa al'ummar Najeriya sun yi duba da halin da al'umma wanda shugaban ƙasa ya jefa su a ciki, za su fito su yi jam'iyyar APC. Ba yadda za a kai an taimake ka ka ce kai ba za ka taimaki wani ba.
Honorable Auwalu Bala Makwarari kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni. Shi ma dai Bashir Shata Kabo daga wannan jam'iyya ya shigo da kira ga al'ummar Kano ta Kudu da su mara baya ga Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila na jam'iyyar NNPP.
To dole haka 'yan Kano ta Kudu suka yadda za su yi mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, haka 'yan ƙaramar hukumar Rano da Kibiya da Bunkure suka yadda cewar za su yi Kabir Alhassan, saboda ba fa yadda za a yi baka da wani rekod na taimakawa mutane, na jin kan mutane, na yi wa mutane harka ta empowerment da sama wa matasa aikin yi da taimakon mutane karatu, harkar lafiya, kamar yadda irin su a Kabir Alhassan ɗin nan suke yi da kuma irin su Suleiman Abdulrahmanu Kawu Sumaila, wanda za su shiga zaɓe babu ko kandala, talaka za su zaɓe su. In dai baka da wannan rekod ɗin, ko malami ne kai, dole ka haƙura, domin wannan yanayin fa ana son jajircewarka da mu'amalarka da taimakon mutanenka da bawa mutane kayan aiki irin yadda sirrin suke, shi isa za a zaɓe ka, ba wani abu ba. In dai baka da wannan rekod ɗin, ka haƙura da takara.
Wai Shata ka baka ji da rikicin da ke damun wato yankinka na Kano ta Arewa mana, ba sai ka tafi Kano ta Kudu.
Ai magana yankin Kano ta Arewa, su ma talaka sun yadda za a iya barau da mai girma Isu Gawuna a wannan yankin. Ai yi haƙuri kawai, ai mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ai Kabir Alhassan.
Bashir Shata Kaba kenan, wanda fitarsa ke da wuya muka jiyo Sani Lawan Jingau na yin wani karatun baya dangane da sha'anin siyasa tare da leƙawa ƙaramar hukumar Gwale wajen yaba wa wakilcin Honorable Lawan Abdullahi Kyankyan.
Ko da kuɗi ko babu kuɗi, ko ana so ko ba a so, inda muka yi ha maza ha maza muka kawo shi ya zama wani, sai mun kawo Bola Ahmed Tinubu da ƙarfin ikon Allah ya zama shugaban ƙasa a tarihin Najeriya. A jihar Kano sai mun kawo Gawuna Garo. A ƙaramar hukumar Gwale, Abdullahi Lawan Kyankyan, in ban da makafi babu wanda bai ga irin ayyukan alheri da mutuntawa da martabawa da gina mutane da gina makarantu da gina titina da bada magani da empowerment da ɗaukan ma'aikata da 'yan sanda da sojoji. Malam, idan ne ba wanda yake haska cocilan da rana, kowa ya sa ƙaramar hukumar Gwale babu canji. Amma duk ɗan ƙaramar hukumar Gwale har wannan ɗan taka karan ma bai yi wa kankin kansa ba. Malam, ƙaramar hukumar Gwale, Abdullahi Lawan Kyankyan, maza, mata, yara da manya, muna ƙara san da al'umma cewa ranar Asabar za mu fito kwanmu.
Sani Lawan Jingau kenan na jam'iyyar APC. APC da muka jiyo ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya Honorable Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura na gudanar da wasu jawabai yayin yaƙin neman zaɓe da suka kai ƙaramar hukumar Garin Malam.
A mai girma hakimi, ba za mu shigo garin nan ba tare da mun zo nan mun nemi tabarrakin ku ba, domin mun zo mu gana da 'yan jam'iyya da sauran al'ummarmu da muke al'amura na harkar siyasa da su. Muka ce bari mu shigo mu samu tabarrakinku da addu'o'inku da goyon bayanku insha Allah. Mai girma hakimi daga tai da limamai, ina ƙara tabbatar muku da ingancin jam'iyyar APC da kuma in Allah ya ba mu daman nan Musamman ni da Musa Ilyasu Kwankwaso a wannan ƙaramar hukuma ta Garin Malam da shi Ɗorawar Sallau. A taƙaice, inda aka zaɓi jam'iyyar mu ta APC daga sama har ƙasa, in Allah ya yarda za mu kawo abubuwa na ci gaba kamar yadda magabatanmu suka kawo, mu kuma ɗora a kai insha Allah. Za mu je majalisa da majalisar tarayya da majalisar dattijai, mu je da muryarku, mu yi muku yaƙi na murya na 'yanci, mu kawo muku ayyuka na ci gaba insha Allah.
Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kenan, ɗan takarar majalisar dattawa a yankin Kano ta tsakiya. To amma hakan na zuwa ne a gabar da muka jiyo Yakubu ɗan gawan Jingau na an karar da al'umma wajen yin hankali da 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai a siyasa.
Kar ku yadda ku zaɓi Abba Ganduje, Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa. Na biyu, kada ku kuskura ku zaɓi AA Zaura. Ka tambalili yau yana kotu, gobe ana zargi, jibi ana kaza. Mu guji siyasan nan. Sannan magana na ji kullum an ɗauke awon igiya, yan luguluguta nuna, yan me zan samu, suna zuwa suna yaban kyankyan. To kyankyan, ina ga al'ummar jihar Kano, mu ne za mu fara kada shi a jihar Kano, a kuma karamar hukumar Gwale. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi, kyankyan ya ci taliyar ƙarshe. Kuma ina kira duk ɗan karamar hukumar Gwalen da yake tutiya yake cewa kyankyan ya zo yayi wani abu, izo ya gaya mana abubuwan da ya mana a mazaɓun mu guda 10. Kyankyan ya zo ya gaya mana aikin miliyan 10 10 da yi a mazaɓa guda 10 shine miliyan 100. Ina roƙon kuma al'ummar Kano ta Kudu, ku fito ƙwanku da kwarkwata ku, ku zaɓi Alhaji Kawu Sumaila domin ku canja canji a cikin canji. Duk wanda al'umma suka zaɓa shi za a tabbatar. Kuma na ji abun takaici, abun bakin ciki, a jihar Kano ana tafa kima da mutuncin Janar Muhammadu Buhari. Kun manta gwamnonin da kuka kai kara, kuna gwamnoni aka rufe mana boda, muka shiga ibtila'i iri iri. Yau shekarun mu ɗaya da watanni mun rasa man fetur, ake mana kidnapping a arewacin Najeriya. Duk ba ku je kun kai kara kun kwato wa talaka yancinsa ba, sai da kuka ga kun zo ƙarshe.
Yakubu ɗan gawan Jingau kenan, wanda hakan na zuwa ne a gabar da muka jiyo Abdullahi Iyo Wafa na kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale wajen mara baya ga ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PRP.
Muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, kada ku sake kuskure ku ƙara zaɓen wannan Lawan Kyankyan ɗin, domin bai cancanta ba. Ni a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Gwale, an zaka ce in nuna ma abin da bawan Allah nan yayi, zan iya cewa eh, an ce yayi titin Ɗorayi zuwa ina ne, amma ga unguwar Dagaci, ga layin Shago Tara, ga layin Ɗan Murna, gaba ɗaya ga irin cikin su Tunga ɗin nan, duk ya kamata ya je yi musu abubuwa bai ba. Saboda haka ku yi watsi da wannan jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, kada ku zaɓe ta, ku zo ku zaɓi cancanta. A matsayin mu na dole ne fa sai mun yi kundin kaza. Ƙaramar hukumar Gwale dole ne a yi gwani Dr. Yusuf Ishaq Rabiu, dan malamai, dan masu ilimi, dan masu arziki gaba da baya, wanda ya gaji ilimi ya gaji dukiya, zuwa yayi kishin Gwale a matsayinsa na haifaffen dan Gwale. Gwani Yusuf Ishaq Rabiu ba kuɗi ya zo nema ba, kawai kishin Gwale ne a ransa, kuma 'yan Gwale ne suka ce lalle lalle sai ya fito ko su gurfana da shi a gaban Abdullahi Wayya.
Fa na cancanta, idan bai cancanta ba kuma sai a ce dole sai sun zaɓe
shi. Ba sai ka gan wanda ya fi gwani Dr. Yusuf Ishaq Rabiu cancanta ba. Ka duba irin hidimar da yake wa ɗalibai 'yan Islamiyya, 'yan boko. Bawan Allah nan a titi in ya ga mabukaci sai ya tsaya ya taimaka mai, domin yayo gadon babansa. Allah ya ji kan Malam Ishaq Rabiu.
Abdullahi Iyo Wafa kenan na jam'iyyar PDP. Muzammile Ibrahim Lolo kuwa na jam'iyyar NNPP kira ya shigo da shi ga 'yan ƙaramar hukumar wajen mara baya ga Honorable Garba Ibrahim Diso.
Karamar hukumar Gwale, Garba Ibrahim Disu shi ne mutumin da ya taimaki al'umma karamar hukumar Gwale. Shi ya taimaki al'umma, ya taimaki 'yan siyasa, ya taimaki al'umma. Kuma ita demokuraɗiyya ai magana ake ta aiki na wani rayuwa. Alhaji, ko mahaukaci da ya bullo in ya zo ya san aikin da Garba Disu ya yi. Bari na gaya ma, mu magana muke akan a zo a gaya mana aikace aikace na more rayuwa da wannan dan majalisa yayi. Bari na gaya ma Alhaji, akwai hanya ta taso daga gidan mai gari, gidan dakaci, gidan makera, ta taso layin gidan makera. Wannan hanyar mai yayi dalilin da ba za a zo a yi mata aiki a yi mata kwalta ba? Aka ƙi yi musu wannan aikin. Da wanda nake kira dukkanin wannan al'umma da suke wannan hanya ta layin ta Tinga su tsaya su karkara ƙuri'a su zaɓi Garba Ibrahim Disu. Idan Allah ya ba Garba Disu zai musu wannan hanya da yadda Allah bijayi sai da wala Garba Disu shine dan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gwale. Babu wani aiki fa da wannan dan majalisa iya yanzu a garin Ja'in Makera akwai aiki da zamu nuna mu ce shine yayi. Kaga yadda Kuntau ta lalace. Abin da muke gaya wa al'umma, ya kamata ku dinga faɗar abin da yake na gaskiya. Yau ni a garin Ja'in Makera ba zan iya nuna ma aikin da wani ɗan majalisa yayi ba idan ba sola take zuƙewa.
Muzammilu Ibrahim Lulu kenan na jam'iyyar NNPP. A ƙaramar hukumar Tagwale dai mun jo shugaban ƙaramar hukumar Honorable Khalid Ishaq Diso na gudanar da wasu jawabai yayin taron da jam'iyyar ta shirya a wannan yanki.
Shugabanni su sani cewar cin zaɓen nan gaba ɗaya a doron ƙashin bayan shugabannin jam'iyya yake. Dole a dage dantse, dole a fito, dole a yi aiki, kar a ji kunya. Kuna jam'iyyar nan, ban ga dalilin da zai sa an ce a bar wani ma ya zo muku shakkiyanci a gaban akwati ba ko a unguwa. Duk mutanen da muke tare da su, wannan ma tare da su mutane ne irin, amma ina so a sani wannan karan in ma mutane ba sani ba, da gaske muke yi, ba irin abin da ya faru ne a baya zai kuma faruwa ba. Bahaushe yana cewa ɓace gori ba hannun kuturu ba ta da wahala. To bare me yasa ina so a sani za mu ɗora da izinin Allah, za mu ci zaɓe, kuma mun dinga cin zaɓe kenan daga nan har bayan shekara 60 a duniya da izinin Allah.
Honorable Khalid Ishaq Disa kenan shugaban ƙaramar hukumar Gwale. Muleka yankin Kano ta Arewa, inda muka ji Honorable Musbahu Atanda na kira ga al'ummar yankin wajen sake mara baya ga Sanata Barau Jibrin.
Muna kira ga mutanen Kano ta Arewa da su fito kwansu da kwarkwatar su, su saka alkhairi da alkhairi, su saka mutunci da mutunci, kamar yadda aka karrama su, aka girmama su, aka mutunta su. Ɗansu, uba, jagora yankin Kano ta Arewa Rankwace Kwab, Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda ya ɗauki ɗawainiyar su yadda da daga mu da hakiman da suke yankin gabaki ɗaya, ya sa sanata ɗaya tilo wanda babu irinsa, sanatan da yake da girmama mutane, sanatan da yake samar da ƙuduri, sanatan da yake samar da ayyuka. A lokacin Sanata Barau Jibrin aka samu aka tantance tsakanin ruwan shan kwaɗi da mutane. A lokacin Sanata Barau Jibrin ne aka samar da manya-manyan makarantu. Don haka nake gaya wancan ɗan takarar gangan da yake cewa ya je Birmingham, ya je Ingila, ai da ka je Birmingham ka je Ingila, gashi yau ko ɗaki ɗaya baka gina ka ci a shiga ai karatu ba. Amma yau Sanata Barau Jibrin ya gina makarantu manya-manya, ya gina makarantu na sakandare, ya gina makarantu na firamare, ya ɗibi 'ya'yan talakawa ya kai su karatu. Sanata Barau Jibrin Maliya shi ko ɗan tayi kwari bai taɓa yi ba. Bai kai ko yau ka ce idan aka yi zanga-zanga a Bichi ko baka gari, idan ka dawo sai ka je police station ka ba da ansa.
Honorable Musubahu Atanda kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Abdulkadir CY Gajale jiyo shi muka yi na ci gaba da kalubalantar wani ɗan siyasar yankin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji.
Aƙalla ka raba motoci sama da 10 kafin zaɓen 2019. Bayan ka raba wannan motoci aka zo aka shiga zaɓe, ka ci zaɓen nan, an rantsar da kai, ka zo ka kamo waɗanda duk ka ba motocin nan, ka karɓe motocinka daga hannunsu. Aka zo bayan ka karɓe motocinka, alhaki ya ciyo ka, wanda ka kayar zai ƙara ka kotu, aka je aka rushe wannan zaɓe, aka zo aka sake zaɓe. Duk ƙarfin da kake da shi na gwamnati a lokaci na jiha da kake da shi, sai da aka kada kai wannan zaɓe. Yanzu takara ta dawo, ka dawo ka sake raba motoci da mashina. To ina son ku sani, yan uwa da suka rabota da wannan al'amari, ba ma bakin ciki da abin da aka baku, amma muna kira a gare ku, ku sani kar ku manta za a yi mi'ara koma baya, domin wannan zaɓe cikin ikon Allah kafin 12 rana mun kada shi. Kun ga wancan lokaci ma da ya ci zaɓen ya karɓe motocinsa, balle kuma yanzu da za a kada shi wannan zaɓe. Da jam'iyyar APC kuka zaɓa kuka ƙyale shi da motocinsa. Idan kuka zaɓi jam'iyyar APC ta kai ga nasara, insha Allahu dukkan abubuwan da ake buƙata a wannan yanki namu na Kiru da Bebeji, Sunusi Sa'idu Maji Daɗin Kiru zai gabatar mana da shi.
Honorable Abdulkadir CY Gajale kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Abubakar Waradi Sheka jiyo shi muka yi na fayyace nagartar ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna Gazali Muwaffaq yana yi iya ƙoƙari a wannan tafiyar taka don mu ga an samu nasara a jihar Kano. Irin empowerment din da yake shiga unguwanni unguwanni yake yi wa mata, dama su suke zaɓe, su yan amana ne, da haka zai shigo unguwar mu ta Sheka a cikin wannan sati ya gabatar mana da empowerment. Gazali Muwaffaq, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da nasara, Allah ka ba Nasiru Yusuf Gawuna gwamna. Karamar hukumar Kumbotso an yi sulhu, Honorable Manir Babba Dan Agundi shine dan takarar majalisar tarayya, shi zai ci zaɓe da ƙarfin ikon Allah sakamakon ya cancanta. Tun da yake mulki bai taɓa tsayawa ya taimaki 'yan Kumbotso ma sama da wannan lokacin, da irin empowerment ɗin da yake tallafa da wanda ya samu ofa ta ma'aikata, ma'aikatan da ya iba bana gaskiya suna da yawa. Bai taɓa yin mulkin da ya taimaki 'yan Kumbotso sama da wannan lokaci. Mana Kumbotso ba mu da matsala. Sagir Abdulkadir Fanshekara shine dan takarar majalisar jiha kuma deputy speaker na Kano da yardar Allah. Hassan Garban Kauye Fara shine ciyaman. Wannan sulhu da aka yayi, mai girma wani rabul Manira Babba Dan Agundi, wani rabul Miko Mai Dubu mutumin kirki ne, duk wani abu da yake na taimako dan a zaɓe ka gaskiya Miko Idris Mai Dubu bangon gabas, abin da kake na alkhairi yayi. Insha Allah za a rantsar da Gawuna alkon gwamna. AA Zaura, Honorable Aminu Sani coordinator ɗinka na karamar hukumar Kumbotso, ka ɗauki kayan aiki ka bashi kafin mazaɓin Kumbotso 11 loko da sako yana shiga yana ta haɗa ma mutane, dama mutum ne mai kima.
Abubakar Waradi Sheka kenan na jam'iyyar APC. Daga ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, Abubakar Kwankwason Dala da ke zaman sakataren kwamitin yada an gizon Honorable Muktar Umar Yarima aka jiyo na cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin laya ta yi kyawun rufi a wannan kaka.
Karfin Kwankwasiya ƙarfi ne na Allah kuma da gudunmawa ta matasa, yadda suke fitowa suke tsayawa ba dare ba rana domin tabbatar da nasarar dukkan tsari da shi mai girma jagoranmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa a gaba. Duk layin da ya dosa, to a wannan layi zaka ga matasa gaba ɗaya na jihar Kano muke tare da shi gaba ɗaya. Mu harka ta matasa koyaushe a cikin ta muke, kuma muna mu'amala da su tun daga grassroots, tun daga kan akwatu har zuwa mazaɓu da local government ta Dala gaba ɗaya, kuma muna ƙoƙari wajen haɗa kansu domin tabbatar da cewa ranar zaɓe mun tsaya mun fito da mutane domin tabbatar da cewa an zaɓi wannan jam'iyya ta mu ta NNPP tun daga sama har ƙasa. Ba ma buƙatar wani sofa ne ko wani ya mana wake da shinkafa. Abin da muke so, mu mabiya ne na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma duk abin da ya ce mu a wannan tsari muna tare da shi, sami ina wa a ɗana dubu bisa dubu.
Abubakar Kwankwason Dala kenan na jam'iyyar NNPP. Mu leƙa ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, inda muka jiyo ƙungiyar mawallafa ta gidan Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake na ci gaba da kira ga al'ummar yankunan da su ƙara sahale masa a karo na biyu domin dai ci gaba da kawo ayyuka a wannan yanki. Kamar yadda za a ji ta bakin Honorable Kabiru Isa Kiya.
Hakika Mai Wake shi ya fi cancanta a zaɓa a matsayin ɗan majalisar tarayya Minjibir da Ungwaggo, la'akari da irin ɗumbin ayyukan alkhairin da yake babu dare babu rana. Dalilin mu shine yadda yake taimakon 'yan jam'iyya babu dare babu rana, sannan kuma ga makarantu da ya gina a Minjibir da Ungwaggo, kowace mazaɓa loko da sabo idan ka shiga babu inda ba aikin Mai Wake. Ko iya solar da ya sa a Minjibir da Ungwaggo ya isa a bashi dama domin ya fito ya ƙara maimaitawa a karo na biyu. Sannan 'yan jam'iyyu ya ba su motoci, ya ba su mashina, kayan abinci babu dare babu rana. Alhaji, ai duk mutumin da ke cikin jam'iyyar APC babu yadda za a iya kushe Sani Ma'aruf Mai Wake, domin tun da ake House of Rep a Minjibir da Ungwaggo ba a taɓa samun mutumin da ya aikin Sani Ma'aruf Mai Wake ba. Kai ba Minjibir da Ungwaggo ba, dukkanin gabaki ɗayan mazaɓin local government na arewacin Najeriya ɗaiɗai ku ne waɗanda suka ɗauko hanyar kwatankwacin aikin Sani Ma'aruf Mai Wake. Alhaji, in dai cancanta ake magana sai dai a bashi dama. In ka ji mutum na kushewa kuma, to dama ɗan wata jam'iyyar ne aka ɗauko shi haya domin ya zo ya kushe.
Kabiru Isa Kiya kenan na jam'iyyar APC. APC da Abdulwahabu Ayuba Oyoyo ya shigo da yaba wa wani guda daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
NNPP mai kayan marmari ƙarƙashin jagorancin Alaramman Kwankwasiya Malam Musubahu ɗan canji da ciyaman ɗin gidansa Mudassiru, Allah isaka muku da alkhairi. Babu abin da APC za ta ce da ku wallahi sai godiya, tun daga Dawakin Kudu zuwa Warawa da kuka shigo da ɗan takarar ku Abba Abba gida gida, Allah isaka muku da alkhairi. Duba da yanda kuka zo kuka ɗebi mutanen ku kuka sa su a gindin banonin APC aka kula da su, kuka yi taro lafiya kuka gama lafiya, da ku da jagororinku irin su Rabi na Gogo sasarin Kwankwasiya da ɗan takararku wannan bawan Allah Abba Makama Gano da shi da Barisa, babu abin da APC za ta ce da ku wallahi tallahi sai dai godiya. Kun yi taro lafiya kun gama lafiya. Mu APC muna ganin abin da kuka yi, babu abin da za mu ce da gidan siyasar Aramman Kwankwasiya. Allah isaka maka da alkhairi da kai da Malamu da Suru, wallahi kun yi rawar gani da ya zama dole mu APC mu sa ido akan ku, mu zuba ido ranar zaɓe. Idan ba mu wasa ba wallahi kafin 12 rana za ku iya mana illa, duk da dai cewar mun san kafin ƙarfe 10 APC ta ci zabenta a Dawakin Kudu da Warawa. Ya zama dole mu daura ɗamara akan wannan ƙoƙarin da kuka yi.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga yankin karamar hukumar Dawakin Kudu. Muleka karamar hukumar Kibiya, inda muka jiyo Aminu Himma Kibiya, shugaban ƙungiyar Abaje ta Afaifai, na tallata ɗan takarar majalisar jiha na karamar hukumar, wato Honorable Mai Fada Bello Kibiya.
Ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Kibiya, da yaddar Allah ba za ka koma ba. Honorable Mai Fada Bello Kibiya za mu zaɓa a zauren majalisar dokokin jihar Kano wajen kawo aikace-aikacen alheri, musamman gina masallatai, gina ajujuwan karatu, gina tituna, burtsatse na ruwa, tallafawa mata da harkar jari ko kuma injin markaɗe ko keken ɗinki, tabbatar da managartan ƙudurce-ƙudurce a zauren majalisa wanda zai inganta rayuwar al'umma. Ina gwanin wani ganawa, Honorable Mai Fada Bello Kibiya shine zaɓin mu. Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya, maza da mata, yara da manya, ina mai tabbatar muku wannan kyakkyawar dama ce wacce Allah ya bamu, za mu kawo sauyi wanda za a kawo aikace-aikacen alheri da kuma tabbatar da samawa matasa ayyukan yi don dogaro da kai, domin ko Kowa ya san Honorable Mai Fada Bello Kibiya mutum ne na mutane, shine tabbatar da zuwa gidan gaishe-gaishe ko jana'iza ko ɗaurin aure, tabbatar da kula da harkar marayu, tallafawa ɗan mai karaza ɗan mai yalo. Da yardar Allah 2023 Honorable Mai Fada Bello Kibiya shine zaɓin mu. Muna kira ga malamai da limamai, 'yan kasuwa da manoma, ku fito ku zaɓi Honorable Mai Fada Bello Kibiya domin tabbatar da ci gaban ƙaramar hukumar Kibiya.
Aminu Himma Kibiya kenan, shugaban ƙungiyar Abaje ta afaifai daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Kazalika a madadin wannan teburi muna taya murna ga Alhaji Sa'adu Mai Glass bisa auren yasa da za a yi, Zainab Sa'adu Yusuf Hidaya, wanda za a yi a wannan Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe a lokon ɗan Makwayo da ke unguwar Ciranci. Haka kuma muna taya murna ga injiniya Adam Muhammad Inuwa bisa angon cewa da zai yi da amaryarsa Asiya Haruna Lawan a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a unguwar Tudun Maliki, layin gidan Musa ɗan Sanda, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.